Idan audio ne, a kawo ku ji. Idan bidiyo ne, a kawo muku ku kalla. Amma a daina amfani da labari kawai da jita-jita. Yan uwa, addinin mu ɗaya ne, alƙiblan mu ɗaya ne, littafin mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne, ubangijin mu ɗaya ne, tabaraka wa ta'ala zal jalali wal ikram. Kada bambancin aƙida ya sa mu riƙa yi wa junan mu sharri, har mu dinga wasa da annabin mu sallallahu alaihi wasallam, domin ba a zagi annabi ba ka ce an zage shi, kai ka zage shi, kuma wargi ne wannan. Kuma da yawa za ka gani a Facebook, a WhatsApp da sauransu, sai kawai kaga an nuna wani kadangare, a ce ga wani ya zagi annabi ya zama kadangare, ko ya zagi annabi ya zama kunkuru, ko ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama zakara, ko ya zagi, a dinga wasanni wanda duk wanda yake da hankali ya kalla san wannan wasannin banza ne kawai yake. Saboda haka ni ina ba mu shawara, duk musulmin da babu ƙiyayyar wani batijjani a zuciyarsa, in ya ji an ce ga wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan faida, ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a kawo masa a rubuce ya gani. In audio ne, a kawo masa ya ji muryar. Idan bidiyo ne, a kawo masa ya gani, sannan ya san waye, sannan ya tabbatar an yi fira da wanda ya abin ya amsa shi yayi, kuma a kawo shaidu. Domin idan ba haka ba, wallahi za mu riƙa yaƙar junanmu ba gaira ba dalili. Hakanan su kuma waɗanda suka shiga cikin ɗariƙar Tijjaniya domin neman abinci ko neman jama'a ko neman girma da sauransu, don Allah su ji tsoron Allah. Domin na karanci wasu abubuwa da yawa a wannan zamanin, kuma na fahimci akwai mutane da yawa waɗanda ba sa yin karanta lazumin ɗariƙar Tijjaniya, ba su karanta wazifa, ba su zikirin juma'a, ba su faɗin alkhairin ɗariƙa. Ba za ka taɓa gani sun faɗi wani abu ba a rubuce, a karance, cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce kaza, ko shi Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu ya ce kaza, ko kuma ga wani abu da zai taimaki 'yan ɗariƙa ko ya ƙara su. Amma kullum suna binciken aibi, da sun ji labarin jita-jita, kafin kowa ya ji, su za su fara isar da shi. So ni ina gani, don Allah don annabi, in aibi yayi girma, don babu aibi da ya kai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aibi yayi girma irin wannan, don Allah a dinga bincike kamun a yaɗa shi. Saboda haka musamman gari irin garin Kano, a ce a Kano ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan faida Ibrahimiya shine zai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a Kano nan aka yi matasa irin su Sharu Rabiu Usman Baba, wanda a cikin waƙarsa yana faɗi dukkan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba. A Kano aka yi Bashir ɗan Musa, a Kano aka yi Awali Guda, a Kano aka yi Fadar Bege, wanda kwanan nan ya koma ga Allah. Waɗannan dukkan matasa ne waɗanda faida Ibrahimiya ta haife su, amma duka ba a ga irin soyayyar da suke manzo Allah ba, da sai a ji a tsinto wasu zantuttuka wanda yanzu duk wanda ya zagi annabi shikenan batijani ne, duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan dan faila ne, ba bincike ba komai. Don Allah a daina yadda da irin waɗannan abubuwa, mu haɗa kanmu mu so junanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.